Yadda zaki hana mijinki neman matan banza idan kika san cewa yana neman mata, ko kuma kai mijin kana yi amma abun baka so, kana so ka rabu da shi, kana neman taimakon Allah kan ka rabu da muguwar ɗabi'ar. To yaya za a yi? Kema da mijinki yake yi, yaya zaki yi? To a gaskiyar magana, mata musamman na aure, ina bada shawari ku tsaya ku dinga kulawa da mazajen ku ta hanyan yin abubuwan da za su ja hankalin mazajen ku. Shine tsafta da kula da kai, tsafta, kula da kai, sannan kuma wato ƙoƙarin fahimtar menene miji yake so, menene miji baya so. Saboda haka ayi ƙoƙari a mishi abin da yake so, abin da baya so kuma a dinga kaucewa. Ko da mutum miji baya son yawan magana, to haƙura da yawan maganan a zauna lafiya. Wani mijin bai son yawan magana, to dinga masa maganar gwargwadon buƙata. To a haka dai kowa da irin tashi ɗabi'ar. To ya kamata a kula da menene ake, me yake ja mana matsala, a guje shi, me kuma in anyi na ga yake burge shi, a kula da wannan. To bayan nan kuma mutum sai ya haɗa da waɗannan neman taimako ɗin. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wallahi in kun dage kuna yin abubuwa, duk matsaltsalun da kuke faɗa, mijina yana kaza, mijina yana kaza. Bari in baku wani labari. Abinda yasa na dawo in faɗi wannan aikin shine akwai wata mata a cikin satin nan tayi min magana, irin wato ƙazamin zaman da suke da mai gida, har ta kai wata mace a waje wadda take tare da shi tana kiranta ta ci mutuncin ta a matsayin ta na matar shi ta aure. Abu biyu na gaya mata. Abu na farko shine abunda na yi shimfiɗa da shi, cewa ki kula da kanki, kiyi duk abunda zaki tsaftace kanki da yin abunda zaki ja hankalin shi, ki kula da wannan ɓangaren. Abu na biyu, sai na bata aikin nan na duk Laraba, ran Laraba da daddare ɗin nan kaman 12n dare zuwa ƙasa, na ya jami'al mutafarriƙaini ƙafa 1000. Sai nace ki fara kiyi shi, dama daren Laraba ne kuwa. Wallahi azum ɗazun nan sai na ga saƙo, ya ma daɗe ban lura ba, ɗazu sai na ga saƙo tana wallahi a washe gari ta fara ganin sauyi, ta fara ganin nasara a washe gari. Dan haka a bata wuridi na kullun yau da gobe kuma. Nace to ga hasbunallahu nan 450 saboda su miyagun matan nan na waje, ga kuma istighfari, salati, hailala, kowanne nace ɗari ɗari kullum ta dinga yi. Wancan kuma nace duk sati ta dinga yi har sai ta ga abunda so ɗaya tayi, tace wallahi azum ta ga sauyi a washe garin da tayi aikin. To Allah gaske ne ƴan uwa, kawai dai muna wasa ne wani lokacin. Allah ya datar da mu. To shi wannan aikin yadda zaki masa, idan kece zaki masa, ayar qul la yastawil khabithu wat tayyibu walau a'jabaka kasratul khabith fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihuna. Ina ga haka ayan take. Saboda haka bara mu ga a wace sura take, dan kawai kowa ya duba ya je ya dubo a inda take. Tana cikin Suratul Ma'ida ne, aya ta 100. Gaba ɗayan ayar kuma ake karantawa. Qul la yastawil khabithu wat tayyibu walau a'jabaka kasratul khabith fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihuna. To kina da hanya biyu da zaki masa wannan aikin. Hanya ta ɗaya, imma a tofa mishi a ruwa ya sha in hakan zai yiwu. Idan ba zai yiwu ba, wani tufafinsa da kika san yana sakawa, to ki ɗauko ki karanta ayar ƙafa 1000 ki tattofa a jikin tufafin. Eh, ki tattofa a jikin tufafin. Kai ma namiji da kake so ka bar muguwar ɗabi'ar, to kai ma sai ka tofa a ruwa sai ka sha. Eh, sai ka tofa a ruwa sai ka sha. Ke kuma in ba zai yiwu ki bashi a ruwa ya sha ko a wani, to ki samu tufafinsa, wata ƴar jallabiyarsa ki samu wadda yake yawan sawa, ko kuma wasu kayansa da yake fita da su, sai ki samu ki karanta ƙafa 1000 ki tattofa. To in Allah ya yarda, albarkacin abunda ayar ta ƙunsa cewa na la yastawil khabithu wat tayyib, to sai ya bar wannan muguwar ɗabi'ar.
Eh, sai ya bari insha Allahu. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.